Yanzu don Allah, mecece mu'jizar Annabi Suleiman? Iska tana ɗaukan mutanensa da rundunarsa ko? Guduwa shaharun warawa shahar. Haka ne? To yanzu ba mu da jirgi da yake ɗaukan mutane irin wannan abu? To tunda yanzu ana da kwatankwacin mu'jizar Annabi Suleiman, to yanzu mu'jizar Annabi Suleiman ba mu'jiza ba ce? Kai, Allah ya sa matasa kuna tare da ni. Kun fahimta ko? Yanzu tunda a zamanin Annabi Suleiman mu'jiza ce ta ban mamaki, sai kuma daga shi a zamanin manzo Allah ta zama ba ma a mamaki. Da yawan kunan kun hau jirgi. Haka ne? To yanzu wancan abin ya tashi daga mu'jiza kenan? Yana na a mu'jizarsa. Haka ne ko? Annabi Nuhu alaihi salam, me mu'jizarsa? Ba jirgin ruwa ba wanda ya kwashi mutane, wanda duka mutanen da ya ɗebo ga baki ɗayansu duka lissafin ba su kai miliyan 1 ba. Haka ne ko? Yanzu muna jirgin ruwan da in yi lodi in ana saukiya sai gaban ka ya faɗi. To waccan jirgin ruwa na Annabi Nuhu mu'jiza ne ko ya tashi daga mu'jiza? Har yanzu mu'jiza ce. Annabi Isa alaihi salatu wassalam yana daga cikin mu'jizozinsa, za ka zo ka mutu ya tashe ka. Mu ma yanzu ka je asibiti a ce wani ai ya mutu, baya numfashi, baya waye, a tsaga shi, wanda da in aka tsaga ka ka mutu ba za ka tashi ba. Sai na Umar dan Khattab radiyallahu ta'ala anhu, wuka aka samu mai baki biyu aka cika masa ɗaya, biyu, uku a jikinsa, amma aka rasa maganin da zai wannan masa. In ya sha nono sai fito ta cikinsa, ba operation a lokacin, yayi wafati. Amma yanzu fa ko an caccaka maka sai a feɗe ka, a ɗinke hanjin naka, a sa maka roba, ka cigaba da harkokinka. Haka ne? To wancan abin da Annabi Isa alaihi salatu wasalam yake mu'jiza ce ko ba mu'jiza ba ce? Amma likitoci ne yanzu suna yi ko? Ko ba haka ba ne? Ashe ka ga cewa abu Allah ya bayyana shi a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma yanzu an samu wani da irinsa, bai tashi abin daga matsayinsa na irhasa ba, bai tashe shi ba. In ka faɗa haka gwaranci ne yayi. Sannan muna da tambaya da zamu yi nan wajen. A rubuce-rubucen da malamai suka yi, lallai akwai annabawan da an samu riwaya irin wannan ta Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa su ma haka aka haife su maktunan masrura, an samu. Amma kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, gaya mana mutum guda ɗaya da ya inganta a hadisan naka an haife shi maktunan masrura. Kawo mutum ɗaya. Babu shi. Ko a hadisin ƙarya ba a samu ba. Kagan an wa annabawa matsayinsu ne, sai aka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irhasa ce. To sai aka ce daga baya kuma ana yin ta. To ba ga mu'jizozin annabawa ba yanzu ga sun zama kowa na da ita ko? Yanzu karama Sayyidina Umar lokacin da ya aika mayaka can na Hawunda, ya tashi yana ya sari ya jabal aljabal, aka dinga mamaki, yace ai nuna masa akai. Yanzu ba sai ka wannan video call ba, ko ba haka bane? To shi kenan wancan karamar ta tashi daga karama, tunda yanzu ana yin ta, tunda arna ma na yi, ko ba arna ba yi. Sai mutum ya kira ka daga China bai san musulunci ba, sai ku video da call da shi, kuna magana yana magana. Mutum daga America video call. Kwanan nan ma taron da aka yi a Majalisar Ɗinkin Duniya, akwai shugabannin da ta wannan biya ɗin aka ce suka yi jawabi kuma kowa ya gansu. Shi da abin da aka nuna sai na Umar fa a zamanin halifancinsa. To wancan na sai na Umar ya tashi daga karama tunda yanzu ana yi. Kaga bai tashi shi ba kenan. Sai kuma can kaga kana ce ai wani ba an haife shi ba nan. To ai ba cewa aka yi ba za a yi ba, amma dai na annabin ya tabbata an yi shi, saboda daraja ce, manƙaba ce, karama ce, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kuma ta tabbata da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ƴan uwa matasa, zan ƙara jaddada muku wannan magana. Duk lokacin da aka ce abu ya shafi sira ta manzon Allah, ana yaudaran mu a wajen karatu. A karatu na jami'a, duk wanda ya digiri na biyu da digiri na uku, akwai karatu da ake na musamman, research method ne, amma fi sira. Bincike za a koya maka a cikin tarihin manzon Allah, kamar da za a maka research a hadisi, research a tafsiri, research a usulul fiqh, za a nuna muku haka. To a sanda za a koya maka bincike a sira ta manzon Allah, za su lissafa maka masadir ina za ka je ka ɗauko siran manzon Allah. To a nan ne za ka tabbatar da cewa da Bukhari da Muslim Da duk hadisan annabi gabaki ɗaya, wannan kutubu na alhadis gabaki ɗayansu masdari ɗaya ne. Allah ya sada tare da ni. Duk hadisan duniya ka tara su gabaki ɗayansu, kutubul hadis masdari ɗaya ne. Alƙur'ani mai girma gabaki ɗayansa masdari ɗaya ne. Nawa kenan? Kutubul tafsir gabaki ɗayansu masdari ɗaya ne. Nawa kenan? Kutubul sira gabaki ɗayansu masdari ɗaya ne. Nawa kenan? Kutubul dala'il, dala'ilin nubuwa, dala'ilin nubuwa masdari ɗaya ne. Nawa kenan? Kutubu shama'il, ash-shama'il al-muhammadiyya, kun san suna da yawa ko? Masdari ɗaya ne. Nawa kenan? Akwai kutubul buldan, littattafan da aka rubuta da suke bayanin garuruwa. Misali yanzu labarin Makka, akwai littafi na Imam al-Azrafi wanda ya rubuta akhbaru Makka wa ma ja'a fiha min al-athar, da littafin na ad-Durratu Thamina fi akhbar al-Madina, wanda su littattafai na farko da aka fara rubuta akan tarihin Madina ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma tarihin birnin Makka. Wayannan suna cikin tafai na tarihi, su ne kutubul buldan. Sannan akwai kutubul adabi, littattafai na adabi ba suna cikin littattafan da ake nemo tarihin manzo Allah. Akwai kutubul shu'ara, na mawaƙa ma ana nemo tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikinsa. To don Allah idan ka takaita tarihin manzon Allah, sirarsa a cikin kutubul hadisi kaɗai, kai wa annabi adalci? Ba kai masa adalci ba. Sauka sira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zaman kanta take, zaman kanta take. Kuma muna buƙata lallai lallai in za ka yi magana akan abin da ya shafi sira ta manzon Allah, ka faɗi duk abin da kai da malamin ka ya faɗa na tarjihi da rashin tarjihi, amma akwai abin da ya zama wajibi a kanka. Al-Hafiz al-Baghdadi, Al-Khatib al-Baghdadi yana cewa wajibi ne duk malami a duniya ya zamanto ka tabbahi al-haziq, kamar mai dafa abinci gwani. Ka san yanzu wanda ya iya abinci idan ya shigo nan sai muka ce masa muna so za mu ci abinci, to zai aiko takarda ce kowa ya rubuta abin da yake so, domin akwai abin da ni in na ci zai bata min ciki. Misali in na ci yaji zai bata ciki, wani kuma yana son yaji, wannan ya sha manja bacin ciki, wani kuma yana son manja, ba haka ba ne? To sai al-Khatib al-Baghdadi yake cewa wajibi ga malami duk sanda zaka karantar da mutane ka zamanto kamar gwani wajen abinci, ya zamanto abin da kake ba su abin da zai sa su samu lafiya ne, ba abin da zai cutar da su ba. Shi da abin da yake faɗa. Kuma yake cewa idan malamin ya zo yana karantar da al'amali, shi ne abin da yake shifta ake rubutawa, ya ce shi kuma ya hankali ya kaucewa faɗa wa mutane abin da zai sa ƙwaƙwalwarsa ta samu wahani wajen kasa fahimtar abin da yake gaya musu. Wannan ƙa'ida ce ta ilimin hadisi. Duk wanda ya ɗauko littafin hadisi kawai kana karanta dan kayi Bulugul Marami, shi kana ka zama muhaddisu, kayi Riyadu Salihina ka zama muhaddisu. Kai ba muhaddisu ba ne. A kawai kana karanta hadisai ne kana fasarawa, kana musu tarjama ne. Amma in kana so ka zama malamin hadisi sai ka je ka karanta littattafai na ulumul hadisi kuma suna nan. Wallahi wani abun mamaki, wani abun mamaki. Wata rana shekaru sun fi 15 muna legal, wani abu ya faru wanda ya bani mamaki. Wani wanda ya je karatu Madina, kuma kamar yadda muka sani hadisi ya ce ya karanta. A wannan shekarar ana so za a karantar da hadisi amma da turanci, shi kuma bai iya turanci ba. Sai Allah ya kaddara cewa ni Allah ya jarraba zan karantar da wannan hadisin da turanci. Amma kuma ajin nawa sai ya zamanto akwai waɗanda su kuma suna jin larabci, tunda 'yan karatun yamma ne. Wannan na baku labarin wani abu ne. Sai aka ce za a rubuta question paper iri ɗaya. Shi a Madina ya karatunsa kuma na hadisi, ni kuma a Soro ne karatuna na hadisi. Sai muka zauna muna tattaunawa da shi yadda za a fitar da question paper ɗin. Allah shi ne shaida. Wallahi na gaya masa sunan littafin da muke yi a zaure, Wallahi bai san littafin ba. Wallahi bai san littafin ba. Wallahi bai san littafin ba. Kuma littafin ba na Kano ba ne. Littafin duniya ne, Alfiyatul Iraki. Alfiyatul Iraki, amma ya ce bai san littafin ba. Abin da muke faɗa shine ba karanta hadisi kawai ba, ka san ilimin sharuɗa na dubba da yadda ya kamata kai mu'amala da shi. Idan ka san wannan, to za ka ji malaman hadisin da suka shahara su suka fi kowa ganin girman manzon Allah. Za ka ji suna cewa in kana neman wanda fi kowa yi manzon Allah salati, abin da suke cewa malaman hadisi. Saboda suna cewa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, qala rasulullahi sallallahu alaihi, haka suke faɗa da kansu. Imamu Malik mai faɗa da duk ilimin hadisi da kake kallo, wannan ƙa'idodin da aka shimfiɗa gabaki ɗayansu daga makarantar malamin sa aka samu bayani, ba nassin Qur'ani ba ne ko na hadisi. Shine babban malamin nan Ibn Shihab az-Zuhri, wanda shi ne yake karantar da hadisi a masallacin manzon Allah, wanda ya ba Imam Malik dama ya fara karantawa bai kai shekara 20 ba. To duk wannan ladubban da zaka ji ana yi, in ka je gaban malami ka kai kaza, in ka je gaban malami ka kai kaza, makarantar Imam Malik ce da makaranta ta Ibn Shihab az-Zuhri. To su suna matuƙar ganin girman manzon Allah. Muna da kissar da Imam Malik, in ka zo wajensa da fatawa zai ce akan mece ce. In ka ce akan fatawa ce kawai ta fiqhu kaza, sai ya ce to bismillah. Amma in ka ce masa magana ce akan na zo ruwayar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce saurara ina zuwa. Sai ya shiga cikin gida yayi wanka, ya canza kaya, ya fesa turare, ya zo ya zauna. Sannan ya faɗi hadisin Annabi. Sannan ya faɗi hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabban manzon Allah tsoro suke bi su ce qala rasulullah. In kuma suka ce qala rasulullah kuma suka faɗa, sai ce auka ma qala. Dan gudun man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Akwai sahabin da yayi wa dan uwansa sahabi nasiha. Sai ya ce a ai kaza da kaza, ya ce ina ce maka annabi ya ce, kai kuma kana cewa kaza da kaza, to wallahi ba zan ƙara zama a gari ɗaya ni da kai ba. Saboda ganin girman manzon Allah. Ba inda za ka samu cewa a tarihin musulunci ana sa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a tsakanin kalmomin da ba su dace da matsayinsa ba. Wa'annan maganganu da suke faɗa, mu ba mu da kokonto, ba mu da rigima da su, ba mu da jayayya da su akan matsayin da kuka ɗauka malaman ku akan haka suke, ba matsala. Mu kuma matsayin da malaman suka ɗauka mu ba akan haka suke. Alhakimun Naisaburi ya ce ya inganta, mu mun yarda. Malaman sira sun rawaito, mun yarda. Malaman Shehu Ibrahim ya faɗa cikin littafinsa, mun yarda, ba matsala. Kai kuma malamin ka ya ce bai yarda ba, ku riƙe ku yarda, ba mu da matsala. Ba wanda ya fi mu karatun saɓani. Mu da muke da ƙaulani, muke da aƙawalu, mu da muke da taraddudin ma, ba mu da muktasar. Mu da za a kawo magana ma ce taraddudi yana ciki, amma ba littafin ba ne, magana ta wuce. Amma wani ne sai ya kaset na an gano kuskuren malam wani. Wani littafin ma da ka ɗauka 'yan mata ne suka buga suke kuskuren wasali, sai ka ce ai malamin bai iya ba, ai kaza, har an kasa gane larabci na darijiya da larabci ya gaya mana, ya gaya masa ba daidai ba ne. Ai mai magana da kai. Amma akwai matsala guda ɗaya. Kaga giyan malantar nan? Kaga giyan malanta? Kaga giyan malanta? Wallahi ina tunawa lokacin da Allah ya kaddara na fara yin jawabi a duniya, a gidan Shehu Lura na fara jawabi. Waɗansu baƙi daga gidan Shehu Abdulkadir Zare sun kawo ziyara. Wata ziyara ce aka kirkire ta lokacin da Maulana Shehu Ibrahim ya rasu radiyallahu anhu, aka tafi ta'aziyya. To wanda ba su tafi sai kirkiri ziyara gidajen Shehu ne, to shine aka fara ta. To duk shekara suna kawo ziyara gidan Shehu Lura. A shekarar sai aka ce ni zan yi jawabi. Ran da na fara gabatar da lecture kenan ta farko a duniya. Da na gama sai babanmu ya kirawo mu ya ce to Faruku zo. Na ga ana ta murna ana tabbara an saba da wannan, an ji daɗin jawabinka. To bari in koya maka wata addu'a ka riƙa yin ta duk sanda ka fita. Allahumma la tu'akhidni bima yaquluna wa ghfirli ma la ya'lamuna. Yace kar ka wannan addu'a.
Duk wata kabbara da ake ba ruwanka da ita. Ku kuka ga abin da la ya kabbara, amma ni na san ni bawan Allah ne mai sabansa. Allahumma la tu'akhidni bima yaquluna waghfir li ma la ya'lamun. Kuma ya gaya min ya ce sahabban manzon Allah ne. A lokacin da babu sahabbai sai yan kaɗan. Idan sahabi ya tafi zai yi jawabi, sai ka ji tabi yana ta, alhamdulillah ga waɗanda suka zauna da manzon Allah, kuma gaskiya ne. Shi kuma sai ya ce Allahumma la tu'akhidni bima yaqulun waghfir li ma la ya'lamun. Dan yanzu nan sai a ɗora ka a sama. To giyar malanta ita ce kabbara. Eh, da an fara Allahu akbar Allahu, sai ka ɗauka duk duniya ba kuwa sai kai kaɗai. Kuma wallahi kuna nan da littafin gaban ka ma kafin a haifi kakanka wani ya karanta shi. An karanta shi. Shi yanzu wannan mai magana ni ɗalibin gidanmu ne. Kuma yana alfahari cewa ɗalibin gidanmu ne. Yana alfaharin ya ma faɗa kowa ya ji. To amma wannan ba zai sa in ce abin da ya ba daidai ba ne. In magana ta tsaya akan da'ifanci da'ifanci, wannan ilimi ne. Amma a saka sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama a wajen da bai dace ba, wannan duk musulmi na gari mai kishi zai ce ba daidai ba ne ko ba a kyauta ba. Kuma da ba dan mukabara ta malanta ba, wallahi abu ne mai sauƙi. Na tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala, na yi kuskure, na yi da baka. Ba ma mutane za ka ba haƙuri, tsakaninka ne da Allah ne. Shi ne magana ta wuce. Amma kuma a ce kai kuskure, kuma a ce ga kuskure, kuma a yi gangami ana nema a canza maganar daga matsayar a kawo wata matsala kuma daban. Matsalar shi ne suƙul adabi kai a maganganunka, shi kenan fa. Ba magana ake akan wai hadisi ya inganta ko bai inganta ba. Dan suna nan suna cewa wai a zo a haɗa muƙabala hadisin ya inganta ko bai inganta ba. Ai mu faɗa nan ko kun ce bai inganta ba, wani malamin ya ce ya inganta. Ka duba cikin Subulul Huda war Rashad fi Sirati Khairul Ibad, duk maganganun da kuke akwai ta a cikin littafin. Mun karanta littafin fiye da shekara 15, duk mun sani, duk mun sani. Amma mu ba ɗabi'a mu bace suka ai wani kaza, ba haka. So ka magana ɗaya ce ba, a tuba da Allah. Kuma matsayin da Tijjani shi ne ko ɗan Tijjaniya ne wannan abun, wala ba za mu yadda ba. A nan garin wani su'ul adabi, su Malam Bakare suka kama shi, aka kai shi kotu, kotun ƙanina ne uwa ɗaya uba ɗaya, alƙali ya yanke masa hukunci. Shi yana da awa Tijjaniya, mu Tijjanawa ne, alƙali ba Tijjani, garan kadi lokacin ba Tijjani, amma muka yanke ba Tijjani shari'a. Ba wani kwana-kwana, ba kowaye ba matsayin kenan. Amma ba ƙungiyanci ba ne, ba wai ɗan ɗariƙa ba ne mu rufa masa asiri, ba wannan maganar. Idan zan fara karatun hadisi a makaranta, ina gaya wa mutane cewa kun ga hadisin nan ba na mazhaba ba ne, na kowa da kowa ne ba. Haka tafsiri na kowa da kowa ne ba. Ladabin da ake nema akan ɗan ɗariƙa yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, irinsa ake nema akan ɗan izala, irinsa ake nema akan ɗan salafiya, irinsa ake nema akan baƙadire, ba bambanci. Amma idan kuka ɗauka a'a wai in kuka taɓa annabi mu yi fushi kamar annabin ku daban, mu namu ne Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Makkiyul Madani, ku kuma naku wani daban ne, shi yasa kuke ɓata masa, mu kuma muna jin haushi. To shi kenan ku ci gaba da yi. Wallahi kamar yadda Yusuf Nabahani ya faɗa radiyallahu anhu a cikin littafin sa Shawahidul Haq, ya kawo kissoshi na waɗanda suke taɓa sahabban manzon Allah. Ku lura, luhumul ulama masmumatun, man shammaha marida wa man akalaha halaka. Wallahi naman malamai dafi, in ka sunsuna wallahi sai kai rashin lafiya, in kuma ka ci wallahi sai ka halaka, kowaye kai. Shi yasa da zaran ka ji mutum ya fara ba wanda ya isa, waye ni ne ni a garin nan, waye ni ni dodo, to ka bar wajen wallahi. In dai ka fara raina malamanka, to kai almajirai ku ba wajen. Wallahi tallahi ƙarshen rayuwarka sai ka yi nadama. Yusuf Nabahani ya kawo a cikin littafin Shawahidul Haq, ya ce an ba shi labari wanda ya yarda da shi. Yace wata rana ana zaune a kasuwa, wani raƙumi ya balle ya shigo cikin kasuwa, ya wuce wannan rumfa, ya wuce wannan rumfa, sai ya zo ta rumfa kawai sai aga ya shiga ciki, ya tadda wani mutum, ya tattaka shi, ya kashe shi. Mutane suka dinga mamaki, yanzu raƙumin nan ya shigo, duk wanda suka tare shi bai taɓa kowa ba sai wannan mutumin. Me labarin wannan mutumin ne?
Da aka je aka bincika, kun san me aka gano? Ashe wannan mutumin da yake zama a kusa da rumfar da ake zagin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Ba fa a rumfar yake zama ba, kusa da rumfar, kusa da rumfa. Allah ya kowane raƙumin ya zo ya halaka shi. Sai kai na faɗi wata magana kuma wallahi akan ta nake. Wallahi shehunanmu, ku ji wannan magana da kunnen ku, shehunanmu da suka gabata, wallahi Allah ya karɓa aikinsu. Ko akan kuskure suka karantar, Allah ya karɓe su. Kun san me yasa? Gwargwadon ilimin da kake da shi, ka sanar da ilimin addini, akan sa Allah zai baka lada. Duk wannan littafan da ake da su a yanzu da suka cika gari, a lokacin shehunan mu ba da wannan littafan, ba da su, ɗan kaɗan ake da su. Shehu Usman ɗan Fodiyo radiyallahu anhu, a lokacinsa duk ƙasar Afirka gabaki ɗayanta, ƙasar Hausa ɗin nan, ƙamus ɗaya ake da shi, Albaharul Muhit. Duk gabaki ɗaya shi kada yake da shi, ba a da wani ƙamus, sun jidu suwaye duk ba a da su, babu. Shi sa cikin Hisnul Rasin yake faɗa min hada'in wal khulfi fil qamusi is huwa fi zal fann kalqin nisi. Shi kadai ne ake da shi a lokacin, amma karantarwar da yayi a lokacin akwai albarka ko babu? Ba a ganin ta yanzu? To Allah ya karɓi wannan karantarwa. To wallahi alazim, duk mutumin da ya zo ya ce wa'annan mutanen ba su kyauta ba, wallahi sai Allah ya hukunta shi. Kuma muna faɗa, muna godiya ga Allah da alfahari, shukuran la fakhran. Duk mutumin da ka gan shi da malanta a Najeriya, don baka da malami a Kano, ilimin ka shege ne. Kowaye, in dai baka da malami a Kano, to ilimin ka shege ne. In kuɗa ne ilimin ka ya haifu, malaman ka suna Kano, malaman ka suna Kano. Kuma Kano ta shahara da cewa akan Annabi Muhammad ba a ɗaga kafa. Muna godiya da abin da gwamnatin jihar Kano ta yi. Wannan tsarin da ta ɗauka haka ake yi, kuma muna kira a gare ta kada abin ya tsaya iya haka. Ni shawar da nake bayarwa shine, in an gama duk abin da za a yi na wannan, ta sa a zauna a yi tsari na dokokin duk mutumin da zai yi karatu ya sa lasifika ko kuma a ɗauke shi a social media a tura. Ai ba nan kada yake ba, in ka je Saudi Arabia ba duk karatu za ka faɗa a sanar ba a yi. Wanda duk ya je maka ko kiran sallah ba kwa ji na masallaci, na harami kada kuke ji. Ba doka aka yi ta ba, mu ma nan za mu iya. Idan a soro za ka je ka karantar da littafin ka, kai ka je. Amma in dai za ka busa lasifika wani ya ji, to sauran jama'a suna da haƙƙi a kanka. Inda yancin ka ya ƙare, ta nan yancin mutane ya fara. To sai gwamnati ta yi ƙa'ida, ta yi ƙa'ida. Wai ba mu damu dan ka karanta Jawahirul Ma'ani, ka karanta mene, kai ne kake ganin ba a karantar da shi. Saboda mu malamanmu, ni na sani, wallahi tallahi, mahaifina ni da na fi sanin ya fi shekara 65 yana karantarwa, amma a yanzu ba mu da kaset ɗinsa na shekara 2. Kaset na shekara 2 wallahi ba mu da shi. Ni na haura shekara 50, ka ku gana ɗan yaro haka. Na haura shekara 50, amma na tashi a gidanmu na gana karantarwa. Na je garin Kebbi, shugaban malamai na Kebbi a lokacin ya taso ya zo ya gaida ni, ya ce baka san da ba? Nace ban san ka ba. Yace san da muka karatu a gidanku ba a haife ka ba. Shugaban malamai, majalisar malamai ta Kebbi na yanzu, haka ya gaya mu. Amma ba mu da kaset ɗin karatun babanmu na shekara 2, babu, babu. Wannan ya nuna bai karanta ba. Yanzu kun taɓa jin tafsirin Shehu Mai Hula? Kun taɓa jin karatun Shehu Mai Hula? To bai karanta ba kenan.